ومن أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda kowa yana sane da irin rashi da muka yi a wannan ƙasa baki ɗaya na rashin tsohon shugaban ƙasa General Muhammad Buhari, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi bakuncinsa. Mu ma waɗanda muka rasa muna addu'a Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Babu wasa a bi irin karantarwa na sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina kira ga duk masoyinsa da duk mai ƙaunansa a tuna da shi a kowane lokaci cikin addu'a, ba tare da an keɓe wata rana ta musamman don addu'a ba. Wannan shine abin da sunna ya karantar. Babu wani rana na 3 ko 7 ko 40 a wurin karantarwar addinin musulunci. Wajibi ne mu yi amfani da wannan dama domin mu karantar da sunna irin abin da ya tafi a kai. Wannan ƙungiya ba za ta manta da shi ba da abubuwa kamar guda uku. Tun da aka kafa ƙungiyar Izala, babu wani shugaba na ƙasa da yake kan kujerar mulki kuma ya halarci taron ƙungiyar har sau biyu kamar shi. Ya halarci taron ƙungiya na farko da muka gayyaci Rabitatul Alamin Islami World Muslim League, tare da shi aka yi. Ya halarci buɗe masallacin Juma'ar mu a lokacin da muka buɗe a Abuja. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi. Maganarsa ta ƙarshe da muka yi lokacin da muka zo da limamin Madina, yana cewa daga wannan kujera babu abin da ya rage min kumin addu'a daga wannan kujera sai kabari. Allah ya haɗa mu da ku aljanna. Saboda haka Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Ya tunasar da ni kuma ya tunasar da mu. Allah madaukakin sarki yana mana wa'azi kamar guda biyu: wa'azi da Alƙur'ani a tunasar da mu, wa'azi da mutuwa kowa na ji a jikinsa. Umar ɗan Khattabi yana da wani zobe a hannunsa, Amirul Mu'minin. Abinda aka huta a zoben, kafa bil mauti wa izar, mutuwa ta isa da zamanto wa'azi. Kowane mai mulki a yau an mishi wa'azi. Allah ya ba mu ikon ganewa, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Saboda uzuri da larurar da muke ciki, ina fata mun isar da ta'aziyar mu ga shugaban ƙasa, shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa. Kowannen mu ya jinjina musu irin ƙoƙarin da suka yi wurin tabbatar da an yi wannan jana'iza tun daga ɗauko gawan har zuwa binnewa. Sun cancanci a yi musu addu'a. Gwamnatin jihar Katsina da sauran gwamnoni da ministoci, mai martaba sarkin Katsina da sarkin Daura da sauran sarakuna da wannan jiha, duk muna isa da ta'aziyya. Mai girma Malam Mamman Daura da iyalai, a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, muna isar da ta'aziyya a madadin dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Allah madaukakin sarki Alƙur'ani yana cewa bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan masifa ya same su suna komawa zuwa ga Allah. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Saboda haka mu yawaita istija'i, mu mai da al'amari zuwa ga Allah. Bayan Allah na ƙwarai in masifa ya same su suna komawa zuwa ga Allah. Muna fata Allah ya gafarta mishi. Zan yi amfani da wannan dama, Alaramma karanta mana waɗansu addu'o'i da ya sauƙaƙa da nufin Allah madaukakin sarki ya ji kan shi tsohon shugaban ƙasa, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi.
Sauran maluma da suka haɗu da sauran 'yan uwa da abokan arziki da aka zo domin nuna alhini da ta'aziyya, ina fatan Allah ya ba wa kowa lada, kuma Allah ya ba mu haƙuri. Sannan duk addu'o'in da za a biyo baya mu tuna da shi duk lokacin da muka tashi, ba sai a wannan taro ba. Soyayya mu ga Janar Muhammadu Buhari ba zai gushe ba cikin sallolinmu, cikin wa'azuzzukanmu, cikin duk inda muke mu sa cikin addu'a. Yana da bukatan addu'a. Kuma irin yabo da ya samu, hadisi ya inganta daga manzon Allah, in mutum ya mutu Allah yana tura mala'iku su ji me ake faɗa a kansa. In an ce mutumin kirki, sai Allah ya ce kamar sun san abin da yake a ɓoye. Sai mala'iku su ce ya Allah, abin da yake fili suke faɗa. Sai Allah ya ce wa mala'iku, tunda sun shaida mutumin kirki ne, to abin da yake min a ɓoye ma na gafarta mishi. Saboda haka ya Allah ka karɓi shaidan al'umma da suke faɗa akan Janar Muhammadu Buhari. Dama mutane su ne shaidan Allah a bayan ƙasa. Allah ya gafarta mishi. Allah ramba a cika da wayannan addu'o'i, kuma a ba mu uzuri daga nan za mu tashi Allah ya yarda don komawa, saboda mu ma larura da muke ciki. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. Bismillah. A bari a kasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. اللهم اغفر لأبينا وحبيبنا ورئيسنا الحاج جنرال محمد بوهاري وارحمه وارحمنا بعده، واجعل الجنة متقلبه ومثواه.
Amin. Amin.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النيران.
Amin. Amin.
اللهم اغفر له وارحمه إذ آواه التراب وفارقه الأهل والعشيرة والأحباب.
Amin.
اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم منزله ووسع مدخله ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد.
Amin.
اللهم إن أبانا الحاج جنرال محمد بوهاري عبد من عبادك وابن عبد من عبادك وابن أمة من إمائك، قد نزل بك يبتغي رحمتك ومغفرتك، وكان فيما نعلم ولا نزكي عليك أحدا أنه يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
أنت أعلم بسره وعلانيته.
Amin.
اللهم إن كان أبونا ورئيسنا محمد بوهاري محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته.
Amin. Amin.
اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin.
Billah yakhsha. Allah ka tsare ni daga zuciyar da bata tsoron Allah. Ai mata wa'azi, ai na ƙasa, ai na jaha, ai na unguwa, ai na ko'ina, amma ba zai ji ba. Duk wa'azin da za ka yi gaba ɗaya wallahi lissafin baya na a tunanin shi. An bayyanta? Zuciyar da bata tsoron Allah. Sai ce me? Wa du'a'in la yusma. Allah ka tsare mu da addu'an idan muka yi ai banza da mu. A ce ka roki Allah amma Allah ya banza da kai. Allah ka tsare mu da irin wa'innan addu'o'in. Allah ka sa duk addu'an da za mu yi muna yin ta wasu Allah ya karɓa. Annabi yana wannan addu'an dan ya nema wa kansa mafita a wajen Allah. Domin akwai mutumin da zai yi addu'a Allah ya banza da shi. To ya Allah ba zai banza da shi ba saboda kasantuwar ya saki Allah. Yanzu bai tashi neman Allah ba sai da masifa tawa ta same shi. Wa nafsin la tashba. Allah ka tsere mu da ran da bata koshi. A ce mutum ya zamana duk abin da zai samu na duniya kullum cikin kokawa yake yi, har yau bai gamsu da abin da Allah ya bashi ba, har yau bai wadatu ba, bai yin cewa ya wadata. Wa ilmin la yanfa. Allah ka raba mu da ilimin da bai da amfani. Annabi ne yi wannan addu'a. Ilimin da bai da amfani shine ilimin da za a ɗora mutane a keken bera, a ɗora mutane akan ɓata. Ko kun san duk abin da masu mulkin da suke na zalunci akwai malaman da suke ba su fatawa akai? Akwai malaman su da suke ba su fatawa. Ai ba komai Alhaji, normal ne, saboda an ba shi rashawa kasa ba komai. In an je lahira normal abin zai tafi daidai. Kai ka ce ya je ya leko lahiran ya gani, dukkan su ba wanda ya je leko, amma ya ce in an je lahira ba komai, dan ka ci daɗe ba komai. Ya ba su fatawa daidai da ran wa'innan shugabannin, ya batar da su sun bace, ya batar da su, ya bace ya batar kuma. Shi yasa ran da Allah zai tashe shi ran kiyama za su yi da sun sani. Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar. Allah ya ce ranar da za mu kifa fuskan su a wuta. Yaquluna ya laitana, za su dinga cewa ya kai can mu ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma da mun bi Allah da manzo. Wa qalu, sai su ce inna ata'ana sadatana, lalle mun bi shugabanninmu ne, wa kubra'ana da manyan malamanmu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu hanya madaidaiciya. Saka in ka ce zaka bi wa'innan mutanen ido rufe to zaka bace. Malami sai ka bi shi kana taka tsantsan, musamman malaman wannan zamanin, sai kana taka tsantsan da inda za a tsora ka da inda za a batar da kai. An fahimci abin da kyau? To sai yake cewa a nan kaga annabi yayi nemi tsari game da ilimin da bai da amfani. A bai da amfani mana. Yanzu kaga ai rasuwa yanzu an jana ta wani addu'an uku, addu'an huɗu. Wace addu'an uku malam. Mutum ya riga ya tafi, ya tafi da duk abin da ya aikata, to ku zama mai kuke a wani zama da ake kai kaga wani girki da ake diba. Da Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah sarki mai lafi zai wafo abinci sai ne. Wasu fa abinci ya kai su wajen. To yunwa ta yawa. Kuma gaskiya ne. Kai. Wato ƙasar nan sai kai tunanin ta ina za a fara gyaran ta. Yanzu kaga akwai wani tsoho da na ga ana interview da shi. Wai shi ya ka kabarin Muhammadu Buhari. Kuma kafin in fito sai na ga bidiyo ya ce wai ƙarya yake wallahi, akwai haka ya faɗa. Kaga bidiyo? Ya ce ƙarya yake wallahi, ƙarya yake. To ka rasa ƙasan owa za a taimaka ne a ciki. Shin shuwa eh? Kowa ko ya zama mara gaskiya. La ilaha illallah. To yanzu kaga yanzu wannan daidai ne. Allah ya saka wa Sheikh Bala Lau da alheri. Bala Lau da ya je sai ya ce a gaya musu, ya gaya musu ya ce wannan zaman makokin da ake bida ne. Eh gaskiya ne, izala ai ka san ta je guri. In dai izala ce ta gaske. Dole izalatul bid'a wa iqamatus sunna ne ai. Sheikh Bala Lau ya ce to wannan fa duk wani sadakan uku sadakan waye wala bid'a ce, kai a hakura da ita.
Dala bai kyauta ba? Ai ya kyauta. Allah ya yi daidai, saboda ai hakkin kenan ya gaya su malamai ne masu wa'azi, dole su gaya musu. Kawai kowa ya je ci gaba da sha'ani, duk ku koma ofis, kowa ya ci gaba yanzu kun wa'astu. Ku koma ku yi wa talakawa aiki, a fitar da dukiya mutane su samu sauƙi. A dawo a gyara Najeriya. A dawo a yi aikin da ya kamata don Najeriya ta ci gaba ta samu mafita. Ina gwamnoni suke? Duk kun ga wa'azi Allah ya muku. Kuma duk ba ku fi ƙarfin haka ba. A Najeriya akwai wanda yana kan mulkin Allah ya karɓe shi. Akwai wanda sai bayan ya sauka. Akwai wanda kafin ya tafi Allah ya karɓe shi, kafin ya hau Allah ya karɓe shi. Duka wa'innan abubuwan ya kamata ya zama wa'azi, ba wani addu'an uku, sadakan uku, wala wannan duk bid'a ce, ba zai amfani mamacin nan da komai ba. Dama annabi ya ce abu uku zai bi mamaci, biyu su dawo ɗaya ya tsaya, ahalinsa da dukiyansa da aikinsa. Me zai dawo? Ahalinsa da dukiyarsa. Me zai rage? Aikinsa. Ba aikin ku ba, wa laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ce ba abin da ya rage wa dan adam sai abin da ya aikata. Shi yasa kaga ko irin karɓan ta'aziyya da ake duk zaman gulma ne. In an zo ba wani kafa tanti, duk wanda ya zo ta'aziyya ya ta'aziyya ya tafi. Ina wajen zama babu, ina abinci babu. Asalin abinci a gidan mutuwa wato ana yi ne wa iyalan mamata. Matan shi nawa? Biyu. Ƴaƴan shi nawa? Biyar, bakwai. To sai ku dafa abinci a kai musu gidan, dan ba za su yi girki a ranar ba, suna cikin wa damuwa. Su ake bawa abinci ba baki ba. Eh, haka annabi yayi sallallahu alaihi wasallam sadda Ja'far ya rasu. Ja'far ya rasu, annabi ya tafi gidan yar uwarsa. Ta kalli manzo Allah ta ce, ya na ganka a cikin yanayi, ko dai Ja'far ya rasu? Annabi ya ce Ja'far ya rasu. Shikenan tai ta kuka. Sai annabi ya ce to ku dafa abinci ku kai gidan Ja'far, domin yau sun shagaltu da abin da zai sa su ba za su iya yin abinci ba. To kaji sunnar dafa abinci a gidan mamaci, ba cewa aka yi a dafa a kawo waje ba, a ciki za a kai wa iyalansa. To kai da ba iyalansa, me kai ka cin abinci a gida? An gane? To wannan duk bidiyoyi ne. A zo a yi ta dafa abinci, wani ma abincin ma na marayu ne. Da haka da wanda ake wa biki yanzu da wanda ake wa mutuwa duk tashin hankali yake ciki yanzu. To da wanne zai ji, da ɗan uwansa da ya mutu ko da hidima da ku?